Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin tasharmu ta Sinas Novels TV. Littafin Jarabar Rayuwa wanda Sinasdiya ta wallafa shi. Kada ku manta, idan wannan ne son ku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kashi na 16. Kwana dai tana kuka, Islam na yi, gashi babu mai rarrashinta tunda gidan Hajiya Umma aka dawo da ita. Washe gari da matsanancin ciwo ta tashi, jikinta na karkarwa tana tsuma. Abida ta shigo aka tarar da ita tana kakkafewa. Da gudu ta sauka ƙasa ta sanarwa da Hajiya abin da ke faruwa. Rukayya da ke zaune ta ce ai kuwa bata kashe AC ba, kuma haka ta kwanta tana kuka. Ai muguwa ce, wato ta saka mu kashe kuɗi, to wallahi ba zan iya ba. Hajiya, a dai kai ta asibiti, tana cikin mawuyacin hali fa. Ki kira Asma'u ku fiddo mota a kai ta. Da sauri ta fita ta sanarwa da direba. Umma, mutuwa zan yi, ki faɗa wa Yaya Aiman ya yafe min. Ta faɗa cikin jin jiki. Ki yi haƙuri kin ji, insha Allahu za ki samu sauƙi. Ki yawaita salati ki kuma cire damuwa. Abida da ke tsaye ta ce, wallahi faɗan Hajiya kaɗai ya isa ya saka wa mutum jinya. Kin ga yadda ta riƙa yi jiya? Shi yasa ni ma na so a ce Sadiya ta zo gurina ta zauna, dan na san zamanta a gidan Hajiya ba mai ɗaurewa ba ne. Mu ma ai kawai muna zaune ne ba dan muna jin daɗin hakan ba. Wannan allura kawai za a mata, saboda in har ba a yi ba sai ta daɗe tana jinya, ai ta kashe kuɗi. Duk da dai Aiman baya so, ya ce kar ta zama addicted. Umma, in dai za ta samu sauƙi a yi mata kawai in har babu tsada. Na ce a sayar da filinta na gadon mahaifinta saboda allurar 100,000 ce. Zuwa anjima za a yi mata, tunda shi likitan na san shi, to ya ce ba damuwa za a iya bashi kuɗin daga baya. Allah ya bata lafiya. Da la'asar kuwa ya zo ya yi mata allurar. Umma ce kaɗai tare da ita. Sai bayan Magrib Abba da Nasir suka zo. Ranar dai Umma ita ta kwana da Sadiya, babu wanda ya zo dubiya a dangi. Sadiya, ya kamata ki yi wa kanki faɗa. Ko so yake ki kashe kanki? Amma sam kin ƙi saka wa zuciyarki salama. Umma, ta yaya Daddy zai min wannan baƙin ƙazafin? Ni sam ban yarda da wannan mummunan sharrin ba. Ta ƙara fashewa da kuka. Sadiya, Umma ta kira sunanta a natse. Kafe da ta yi da ido ba tare da ta ce komai ba. Jiya aka sallamo mu daga asibiti, kuma gobe za ki koma gidan Hajiya kamar yadda ta buƙata. Kin san ba ni da yadda na iya ko? Nan ma bata ce komai ba. To ina so ki sani allura aka miki wadda 100,000 ce. Mun ba da 40,000, saura 60,000. Ina so ki ji tsoron Allah, ki faɗa min gaskiya, cikin da ke jikinki na waye? Na Aiman, ta ba da amsar a taƙaice. Watan cikinki bai yi 5 ba. Shekarar Aiman 1 da watanni yana ciwo. Ta yaya haka ta faru? Gabanta ne ya faɗi ta sunkuyar da kanta ƙasa. Ke nake sauraro. Umma, cikin Yaya Aiman ne, ta furta kanta a ƙasa. Ashe abin da ake faɗa a kanki gaskiya ne? Sadiya, kar ki manta mun san Aiman baya haihuwa. Ta yaya haka ta faru da ke? Sadiya, me yasa zaki cuci mijinki? Aiman bai cancanci haka daga gare ki ba. Wallahi ban ji daɗi ba. Kin ci amanar riƙon da na yi maki, da har kika iya bawa wani ƙaton kanki. Kuka sosai Umma take, Sadiya ma kukan take, shaf ta manta Aiman yayi wannan furucin. Umma, wallahi ban ci amanar aure ba. Kina nufin haka kawai kika ga ciki a jikinki? Kar ki raina min hankali. Ki sani babu ruwana da ke nima tunda kin canza hali. Da sauri ta tashi ta bar gurin tana goge hawaye. Kuka sosai Sadiya ta ci kamar ranta zai fita. Sai ta gawa sannan ta je tsakar gida ta samu Umma ta tsugunna gabanta. Islam na hannunta. Umma kuwa juya kai gefe tai. Umma, wallahi cikin jikina na Yaya Aiman ne. Don Allah Umma ki tsaya in miki bayani. Wallahi ko da zaki dafa Ƙur'ani ba zan taɓa yarda ba. Shikenan Umma, ta faɗa sannan ta miƙe ta koma ɗaki. Kanta na masifar ciwo ta ɗauki fefa ta rubuta doguwar wasiƙa ta ajiye sannan ta ɗauki wayarta ta kira Sajida. Na ji kina kuka, ba dai wani abu ba ne ya samu Yaya Aiman? A'a Sajida, kawai dai abubuwa ne suka faru tsakanina da mahaifinsa. Sadiya ta yi magana ƙasa-ƙasa. Ina jin ki, faɗa min. Labari ta bata tas sannan ta ƙara da cewa na yarda da ke shi yasa na faɗa miki, don babu mahaluƙin da na faɗa wannan magana. Don haka ina so ki riƙe sirrin nan. Idan Yaya Aiman ya samu lafiya ki faɗa masa. Amma Sadiya, kina ganin idan an faɗa masa zai yarda? Ki faɗa masa da kanki. A ina zan gan shi? An raba ni da shi Sajida. Ta ƙara fashewa da kuka. A lokacin Sajida ta yi saurin saka rekodin ta ce ina jinki, ki faɗa min duk abin da ya faru, zan fahimce ki kuma in faɗa wa Yaya Aiman ɗin. Cikin kuka Sadiya ta ƙara faɗa murya ƙasa-ƙasa. Saƙonki zai isa gare shi, amma ina so ki kwantar da hankalinki. Kin fa san ba cikakkiyar lafiya ne da ke ba. Eh, amma Sajida, me yasa kowa ya kasa fahimta ta? An matsa min a family ɗinmu.
Yadda kika san ni kaɗai ce mai cutar sikila a duniya. Ko kuma ni na ɗaura wa kaina. Gashi ba a ganin duk irin abin da ke faruwa da ni. Matuƙar wani abu ya faru ba a bari na na kare kaina. Sajida, yanzu sai na fara son yayi Aiman ake neman raba mu. Ana ƙara tura masa tsanata. Ki yi haƙuri, ni kaina ina jin abin wani iri, kamar a mafarki, musamman Daddy wallahi ya shayar da ni ruwan mamaki. Na kasa faɗa wa kowa, na fi son ya tashi da kansa ya ji. Ki yi haƙuri Sadiya, insha Allahu mai haƙuri yana tare da riba. Na gode Sajida, na gode sosai da ƙarfin gwiwar da kike bani. Kar ki damu, ai an zama ɗaya. Dan ma bana nan muna gida hutu, amma na kusa dawowa tunda next week za a fara registration. Allah ya kai mu. Amin ya Allah, ki kwantar da hankalinki kin ji? Insha Allahu. Suna gama wayar ta ɗauki ledar da ta rubuta ta saka ƙasan kayanta, sannan ta ƙara shirya komai. Abinci ta zuba a plate ta bawa Islam, sannan ta zauna ta cigaba da kuka. Gab da Maghrib Nazir ya zo ya yi mata waya ya ce ta fito ya kai ta can gidan Hajiya. Duk ranta baya so haka ta fito ta bashi ƙaramar jakar sannan ta hau. Kuma bata tsaya ta kula ta ba, haka ta tafi. Suna cikin tafiya ta ce da shi, "Ni kam ya karatun yaya Malik? Yau kuma shi kika tuno?" "Eh wallahi. Yana can yana fafatawa. Allah ya ba su sa'a." "Amin." Shiru ya ɗan biyo baya kafin ta ce, "Nazir, wai da gaske gobe su ya Aiman za su tashi?" "Eh, ai a daren yau ne, ƙarfe 12 na dare jirgin su zai tashi." "Oh, an raba ni da masoyina. Zai dawo da zarar ya samu lafiya. Allah ya bashi ingantacce. Amin." Daren ranar Sadiya haka ta kasa bacci, tunanin Aiman da kuma halin da ya barta a ciki. Tashin hankali kawai take hangowa a duk ranar da cikinta ya fito. Tunda har Umma ta kasa fahimtar ta, waye zai fahimce ta? Ki gudu kawai. Idan suka neme ki suka rasa, sai su gane muhimmancin ki. Idan kika gudu kuma ciwon ki ya tashi, wa zai kula da ki? Wata zuciyar ta ƙara sanar mata haka. Har ta yi sallar asuba jikinta haka take ta jinsa duk a mace yana mata ciwo. Ƙarfe 10 na safe. Da sauri Abida ta ɗauki Islam ta saka ta a kafaɗa tana ɗan jijjiga ta, har lokacin kuka take tana ƙarawa. Cikin ɓacin rai Rukayya ta ce, "To ina Sadiya ta tafi ta bar ta? Ɗazu ba daɗewa na shigo na ce ta fito falo ai breakfast, ta ce min sai ta yi wanka. So kuma ni dai ban ga fitar ta ba. To amma tana jin kukanta ta ƙyale? To anya lafiya kuwa? Bara na duba toilet ɗin." Zuwa ta yi knocking amma shiru. Ta murɗe handle ɗin ta ji a rufe. "Sadiya, amma kina jin Islam na ta kuka? Don Allah ki sauri ki fito." Zama suka yi gefen gadon, sun daɗe suna jiranta amma shiru, abu kamar wasa. Suka sanarwa da Hajiya, ita ma ta zo da kanta amma shiru. Daga ƙarshe dai direba aka kirawo ya zo ya yi ta bugawa da ƙarfi har ƙofar ta ɓalle. Tana kwance a ƙasa ta mimmiƙe, daga ita sai towel ɗin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaba ɗaya suka ɗauki salati a tsorace. Rukayya ta yi saurin ɗaukar kaya ta saka mata, kai tsaye aka ɗauke ta zuwa asibiti. Sun yi cirko-cirko suna jiran fitowar likita. Fitowarsu ta saka gaba ɗaya suka ɗunguma gabansa. "Dakto, ya jikin nata?" Hajiya Umma ya kalla ya ce, "Mu ƙarasa ofis zan miki bayani. Wannan yarinya Allah ya sa ba wasu kuɗaɗen za ta saka mu kashe ba." Hajiya Umma ta faɗa tana bin bayan dakto yayin da su ma suka bi bayan nashi. Ta zauna kan kujera, Abida da Rukayya sai direba su kuma suna tsaye. "Amma daman tana da damuwa sosai ko?" "Gaskiya ba ta da wata damuwa sai shegen taurin kai, in an hana ta abu ba ta bari. Hajiya, lokacin da kuka kawo mana ita ta yi kusan awa 1 da rasuwa." Miƙewa ta yi tsaye suka ɗauki salati, Abida da Rukayya tuni sun fara kuka. Addu'a take buƙata ba kuka ba, amma ina mai baku shawara, masu cuta kamar sikila kamata ya a riƙa ririta su, don dama ga halin da suke ciki, kuma in ba a tarairayan su to ba za a samu lafiya ba. Lokaci guda suke samun heart attack su mutu. Yarinyar nan ba kyauta mana ba, ba haka muka ce ki zo ki mace mana ba. Hajiya Umma ta yi magana tana goge hawaye. Kuka sosai Abida take, Islam da ke hannunta ma kukan take don ta ga kowa yana yi. Kafin a gama haɗa ta, gaba ɗaya asibiti ya cika danƙam da 'yan uwa. Umma kuwa bata samu damar zuwa ba, ana faɗa mata ta suma, don haka Abba ya ce ba sai ta je ba. "Ku bar ni don Allah, ku bar ni in ga gawar Sadiya. Me yasa kika min haka Sadiya? Ni ba fushi ne da ke ba, ina son rayuwa da ke." Kuka sosai Umma take. An bar ta ta ƙarasa gaban gawar Sadiya. Fuskar ta fes kamar za a yi mata magana ta buɗe ido ta amsa. Addu'a take tana kuka tana faɗin, Wai ba mutuwa Sadiya ta yi ba. Daga ƙarshe sai da aka riƙe ta sannan aka fita da gawar. A cikin family ɗin mutane kaɗan ne suka daure ba su yi kuka ba. Firdaus kuwa an sha kuka sosai. Malik da Ahmad ba su nan, dukkan sun ce suna kan hanya. A nan gidan Hajiya Umma ake zaman makoki. Sajida da Kalila a washegarin ranar suka zo. Sun yi kuka kamar ba za su daina ba, musamman ma Sajida da suka shaƙu sosai. Sai da aka yi kwana 7 cif sannan family aka fara shirin tafiya, kowa zai koma inda ya fito. Taro Hajiya ta haɗa kafin a tafi. Ɗakin taron ya cika da kowa in ka ɗauke Aiman da mahaifiyarsa. Ita tana prison, shi kuma sun tafi Indiya da mahaifinsa. Sai kuma family na Sadiya dukkansu sun rasu. Wannan zama ne da na haɗa wanda nake fatan za a tashi lafiya. Kowa ya yi mamakin furucin Hajiya Umma. A da na yi abubuwa da yawa wanda nake tunanin daidai ne, amma ashe kuskure nake ta tafkawa. Na yi karatun ta nutsu da na ga rana irin ta yau. Babu wanda zan yi wa takura ko tsangwama a cikin dangi, amma fa ku sani dole ne a bi dokata. Amma hukunci ɗaya ne ga wanda bai bi ba, to za mu zame shi daga cikinmu. Ba wai yana nufin mun rabu da shi ba har abada. A'a, za mu gwada hankalinsa ne kafin mu ɗauki tsatstsauran mataki a kansa. Allah ya ji ƙan Sadiya da duk wanda suka riga mu zuwa gidan gaskiya. Shi kuma Aiman Allah ya bashi lafiya. Duk suka amsa da amin. Umma kuwa hawaye kawai take gogewa cike da damuwa. Haka taro ya watse, kowa ya tafi. Kayan Sadiya gaba ɗaya Umma ta ɗauke su. Sauran abubuwa kuwa sai an yi 40. Dan key ɗin gidan Aiman yana hannun Daddy. Bayan kwana 3, tana ta aikin goge hawaye, Nazir na gefenta yana ba ta haƙuri. Malik a sanyaye ya shigo shi ma ya zauna. Umma, don Allah ki daina wannan kukan, tana buƙatar addu'ar mu ba kuka ba. Kallon shi ta yi da idanunta da suka gama rinewa suka zama jajir. Malik, ni na san baƙin ciki ne ya saka zuciyar Sadiya bugawa. Ga tana fama da ciwo, ga kuma ta kasa samun kwanciyar hankali. Sai in kamar mu ne muka kashe Sadiya, saboda ko a ranar da ta tafi gidan Hajiya ko sallama ba mu ba, dan ta min magana ban kula ta ba. Da a ce na san Sadiya za ta rasu, da na tarairaye ta, da ba zan yarda na ɓata mata rai ba. Umma, wallahi ni kaina ina jin ciwon haka, saboda tun lokacin da na ce ba na son ta, magana ta arziki bata ƙara haɗa mu ba. Wani lokacin sai in kamar za ta yi min magana amma ta kasa. Allah dai ya gafarta mata, ya sa can ta fi mata nan. Amin. Nazir da Umma suka faɗa. Nazir ya ci gaba da faɗin, gaskiya ne wannan. Shi yasa nake ta faɗa a daina yi mata abin da ake mata. Sai yanzu ake da dama bayan ba ta duniya. Wannan ya ishi sauran mutane darasi. Masu cuta kamar sikila ba su cancanci a yi masu tsangwama irin wadda aka yi wa Sadiya ba. Baƙin ciki ne ya kashe ta. Gashi Aiman baya nan. Allah kaɗai ya san yadda zai ji idan ya dawo. Tashi yayi da sauri ya bar ɗakin saboda kuka na neman kubce masa. Gashi dai Sadiya ta bar duniya yaya, kuma baka nemi yafiyarta ba. Firdaus ta yi magana tana kallon Ahmad wanda ya shiru ya kasa magana. Irin wannan ina amfani? Muna nadamar abin da muka aikata. Me yasa muka aikata? Dama maganin kar a yi to kar a fara. Dan Allah ki bar ni da abin da nake ji. Wai baki san duk sanda aka yi min maganar Sadiya ina jin mutuwarta na dawo min sabuwa? Zaka ji haka ko fiye da haka ma. Gaskiya duniya abar tsoro ce. Mutuwar Sadiya ta saka gaba ɗaya jikina ya yi sanyi. Kai ce yaya Aiman, ko ya zai ji idan an ka faɗa masa? Kawai sai ya aure ki tunda babu Sadiya. Ai ba lallai Daddy ya amince ba. Ni dai na shiryu kuma zan ci gaba da addu'a Allah ya fiddo min miji na gari. Amin ya rabbi, amma na san kina son Aiman, kawai kina ɓoyewa ne. Ai na san yaya Aiman ba zai taɓa aure na ba. Ni fa na haƙura ma. Ba lallai ba, bara ya dawo mu gani. Bayan 40. Umma tana zaune tana fidda kayan Sadiya saboda tana so a fitar da wanda ba amfani za a yi da su ba a bayar, musamman kayan sakawa. Islam na gefe tana wasa da wata teddy ɗinta. Wasiƙa ta janyo, gabanta ya faɗi, ta kasa daurewa kawai ta buɗe. Assalamu alaikum. Umma, na san za ku samu wannan wasiƙar tawa bayan na mutu. Hakan ba yana nufin ni zan kashe kaina ba. A'a, kawai na san ba zan daɗe a duniya ba, don ina jin haka a raina. Umma, ina son da farko dai in nemi gafararki akan duk wani laifi da na yi maki. Umma, abubuwa da yawa sun faru da ni, wanda wasu ina jin kunyar in faɗa. Ina da damuwa sosai a raina. Bana ɗaya daga cikin wanda suka zo duniya don su ji daɗi. Duk lokacin da na taso na fara fuskantar matsalolin rayuwa, tun daga dangina har zuwa samarin da suka riƙa yaudara ta. Umma, bana son in mutu saboda yaya Aiman. Ina son shi Umma. Amma lokacin da na fara son shi, lokaci ya ƙure min. An raba ni da shi, an cusa masa tsanata. Na so a ce na haihu kafin in mutu, Dan yadda ya Aiman ke ƙaunata, na so a ce na sama masa wanda zai riƙa gani a matsayina, musamman da ya kasance cikin jikina nashi ne, kuma yana son ‘'ya'ya. Amma sai dai ba ni da wannan damar, dan cikin ma kun kasa yadda cewa nashi ne, amma ni na san ya san cewa nashi ne, kuma zai faɗa muku da bakin shi idan har Allah ya ba shi lafiya. Ga Islam nan Umma, dan Allah kar ki yadda kowa ya riƙe ta idan ba ke ba, kuma ina neman alfarmarku ke da Yaya Aiman da kowa ma. Idan Islam ta tashi, ku sanar da ita ni ce mahaifiyarta, ku nuna mata hotona, na shaƙu sosai da ita duk da cewa ba ni na haife ta ba, ina son ta matuƙa. Daga ƙarshe ina muku fatan alkhairi gaba ɗayanku, kuma na yafe muku duk abin da kuka min, ni ma ku yafe min. Umma da kuka shaɓe-shaɓe ta gama karanta leta ɗin nan ta ninke ta ajiye. Islam ta ɗauka ta rungume sannan ta ci gaba da kuka. Nazir ta kira a waya ta bashi leta ta ce ya je ya kai wa Hajiya Umma ta karanta. Kai tsaye Nazir ya ɗauki lifan ɗin shi ya nufi gidan Hajiya Umma. Bayan ta saka Rukayya ta karanta ta gama, ta dubi Nazir rai a ɓace ta ce, me zan yi da ita? Umma ce ta ce a kawo miki ki karanta. Jar uba. Oh, saboda tsaurin ido? Shin ni na hana Sadiya jin daɗi? Ita ta hana kanta. Da Allah ɗauki takardar ka maida mata ko in yaga. Ɗauka yayi yana gunguni ya ce, dama ke kika mutu kowa ya huta. Nazir, me kace? Cewa ne Sadiya dai tana buƙatar addu'ar ki. To ubana, sai ka saka mu dole. Bai ce komai ba ya fita. A ƙofar gida ya haɗu da Sajida da Kalila suna neman shiga. Gaisa suka yi sannan suka shiga cikin gidan tare. Bayan sun gaisa da Umma suka kuma ƙara yi mata ta'aziyya. Sajida ta ƙara da cewa, Umma, na zo ne don Allah ki bani wani abu na Sadiya wanda zan riƙa tunawa da ita. Sajida, daman ɗazu nake shirin kiran ki don in tambaye ki abin da kike so. Amma tun da kin zo sai mu je ɗakin nata. Tare suka shiga, wani agogo ta ɗauka na Sadiya ta ce shi kaɗai ma ya ishe ni. Kuka sosai ta yi, Umma ta ba su wasu daga cikin kayan Sadiya. A haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Rana kamar sati, sati kamar wata, wata kamar shekara. An yi sadaka ta shekara da rasuwar Sadiya. Umma ta yaye Islam don gudu take ko ina ta so. Malik kuma sun fara soyayya da Nafisa har ana shirin saka ranar biki. Saudat da Hairat suna yawan zuwa su ɗauki Islam, musamman ma Hairat ita da ba su da nisa. Mas'ud kuwa shi ma har an kusa nasa bikin amma aka fasa. Haka 'yan mata ke ta yaudararsa, sai ya gama kashe masu kuɗi sannan sai su watsar da shi. Shi mutuwar Sadiya ma bata wani ɗaga masa hankali ba kamar Malik. Ɓangaren Aiman kuwa ya fara samun lafiya dan ɓari ɗaya ma yana motsawa kuma yana samu su yi waya da 'yan gida. Duk da bakinsa ya juye dan bai gama warkewa ba. Babu wanda ya sanar da shi rasuwar Sadiya. Dan an ce ma kowa idan ya tambaya a ce an tura ta Ghana karatu, kuma in ya tambayi nambar ta a ce masa Abba ya hana ta riƙe waya. A kan me? Wannan wace irin masifa ce? Ni na hana kaina haihuwa ne da za su addabe ni su hana ni zaman lafiya? Fatima ta faɗa tana goge hawayen takaici. Surayya, wadda ta kasance ƙanwa ga Fatima kuma ta kasance nurse ce a wani private hospital. Ita ce zaune a tangamemen falon Fatima, wanda Fatima ce ta kira ta saboda matsalar da take samu daga dangin Al'amin. Surayya, kin yi aure kuma kin haihu. Yaya Hafsatu tana da ‘'ya'ya, haka danginmu babu wanda bai taɓa haihuwa ba. Sai ni, dangin miji za su sako ni gaba, suna kira na juya, shin a family ɗinmu akwai juya? Haka ne, baki ƙarya ba, kaf family ɗinmu babu juya, don duk wanda suka yi aure sun haihu, sai dai wanda ba su yi ba, kuma su ma ba mu saka ran su zama juya. Amma ke fa ya Fatima kin tafka babban kuskure. Kuskure? Me kike nufi da hakan? Implant mana. Kina nufin na yi kuskure da aka saka min implant? Ni na ga ƙoƙarin da kika zauna da shi. Duk da gashi nan ya saka kin rame sosai, wasu fa wata 4 yake yi su cire, wasu kuma 6, amma ke dududu bai fi shekara da cirewa ba, sai da ya shekara 5 cur. Ni baya min komai, mantawa ma nake akwai tsinken fulanin a hannuna. Yanzu ai za ki tuna tunda ya cutar da ke, ina nan da ke watanni kaɗan za ki ƙara babu ciki ki ji zancen ƙarin aure. Haba Surayya, na kira ki don ki bani shawara? Ba wai don ki mini baki a matsayinki na 'yar uwata ba. Zan baki shawara mana, ki nutsu ki zauna mu yi maganar a tsanake. Zama Fatima ta yi hankali a tashe ta kafe Surayya da ido. Surayya ta ɗan girgiza kai ta ce, kin san kuwa duk son da Al'amin ke maki ba zai hana shi ya ƙara aure ba? Ko Kowane uba zai so a ce ya ga 'ya'yansa. Surayya, wannan ba shawara ba ce, kina ƙara ɗaga min hankali ne kawai. Ba ɗaga miki hankali nake son yi ba. Ina faɗa miki abin da ya zama dole ki sani. Ina faɗa miki abin da nake hango miki a nan gaba. Sai ka ce kina ganin future? A'a, ni asuwa. Amma wannan abu ne da kowa ya sani, saboda shi ma namiji ne kamar kowa. Ko kina son ki ce min Al'amin baya son haihuwa? Yana so mana, amma da ni. Kuma ya fawwala wa Allah, duk ran da Allah ya kawo shi kenan. To su kuma danginsa sun matsa akan suna so su ga 'ya'yansa. Kin san irin tashin hankalin da aka yi kwanaki? Aurenki yana girgiɗi fa, gara ma ki ba shi shawara ya ƙaro maki kishiya, uzubillah. Ta faɗa tana ƙara turniƙe fuska. Sai ka ce na yi saɓo? To wallahi auren da zaki ba da goyon baya shine rufin asirinki. Wataƙila idan ta shigo ke ma ki ga kin samu rabo. Mutane mamaki suke bani in suna cewa wai saboda wata ta shigo kai ma ka samu haihuwa. Ni ban yarda da wannan camfin ba. Kawai haihuwa ta Allah ce, kuma ni ma ina saka ran wata rana in samu tunda mun je asibiti kuma ni da shi gaba ɗaya ba mu da wata matsala. Kin ga kenan Allah ne ya jarrabe ku da rashin haihuwa saboda ya hukunta ku kan abin da kuka yi. Me kenan? Son zuciya mana. Kun yi wa Allah shishshigi, kun yi planning ba tare da wata hujja ba. Babu ta yadda za a kuma Allah ya dube ku a lokacin da kuke so. Mun yi planning saboda inda a ce na haihu a wancan lokacin, ta ya zan samu in kammala karatuna? To yanzu kuma da kike buƙatar haihuwa sai Allah ya nuna miki kuskurenki, ya kuma nuna miki ke ba kowa bace face baiwarsa. Ke kike ba da haihuwa ne da zaki ce sai lokacin da kike so sannan zaki haihu? Ko ku Al'amin ke badawa? Wannan ya zamo izina ga sauran mutane masu yin kuskure su yi planning daga zarar sun yi aure ba tare da sun tsaya sun tabbatar suna haihuwa ko ba su yi ba. Surayya, ni fa ba wai ba na son haihuwa ba ne, amma na san karatu da ɗa yana da matuƙar wahala. To babu aure ma ya ka ƙare, bare da aure har da 'ya'ya. Da wanne zan ji? Ɗawainiyar miji, karatu ko kuma ɗawainiyar 'ya'ya? Nawa ne kika gani suna karatu da 'ya'ya? Sun mutu ko ku sun kasa? Ai ku suna fama wallahi, suna shan wahala. Wasu ma ba su rasa carry over. Allah sarki, to wuya ai ba ta kisa, carry over ku gyaran ta ake. Babban takaici shine a kore ki. Ni da na yi karatun da baby me ya same ni, kuma karatun nursing, gashi na gama ina aiki hankali kwance. Ke ma Surayya, aikin ɗanɗana wahala, musamman lokacin da kika haihu sati 2 kacal suka baki kika koma school. Wani lokacin haka zan je gidanki in tarar da ke kin rasa abin yi, ga kukan baby ga girki. Da azumi kuwa wani lokacin a kicin kike shan ruwa, ke da bakin ki kike faɗa. To yanzu ba gashi nan ya wuce ba, wuya ai ba ta kisa. Yanzu komai ya zama tarihi ya Fatima. Da a ce kin yi abin da na yi, da yanzu kin manta komai, ita wahala mai wucewa ce. Masu sauraron mu, ku dakace mu a nan. Mu kasance da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.